Katutu da ya sa bashin nan ya masa katutu. Ba kowa da zai je garimin mai gararuma ya yi kama da lafazin ko wanda ya je gararumansa ko ya saba wa Allah a wajen abin da ya ta hanyar da ya ci bashi, to ba za a ɗebi kuɗin zakka a bashi don ya biya bashi ba. Kamar misali, kamar wanda ya je banki ya karɓi bashin banki da ruwa, wanda kashi 99.9 na waɗanda suka karɓi bashi irin na bankunanmu a wannan ƙasa ɗin, in dai don su je su yi sana'a su bayar ne, ba zai yiwu ba. Wannan ɗan abin da aka rage, yawanci ma'aikatan gwamnati ne ko jami'an gwamnati ko hukumomin gwamnati. Su suna iya karɓan bashi a banki su yi wani aiki da shi su biya bankin har da ruwansa, saboda watakil yana iya yiwa aikin da za a yi ɗin na 100,000 ne, abin da aikin zai ci, kuɗin da aikin zai ci 100,000 ne, shi kuma abin da za a fitar a gwamnati kuma miliyan 1 ne. To kaga suna iya su karɓi bashi miliyan 1 su je su yi aikin kuma su biya ruwan, watakil su sami wani abu. Amma in dai mutum ne da yake kai kawo da harkokinsa, to yana da wahala ka karɓi bashin banki ka je kana harkoki ka ga kuma daidai. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Allah ya tsame albarka a mu'amalar da aka yi ta da riba. Akwai wani tsohon ma'aikacin banki, ba Abba ba ne, ya kai har ya ƙure ya sauka, ya ce wallahi tun da ya fara yin aiki, kuma a ɓangaren da na ba da bashin nan yake, ice bai taɓa ganin wanda ya zo ya karɓi bashi ya je kasuwanci ya biya banki shikenan ya kuɓuta ba. Yace sai mutum ɗaya, shi ma daga baya da ya bi, ashe ‘yan uwansa ne suka yi taron dangi, aka yi karo-karo aka biya banki. Saboda tsarin riba a wannan kasan tsari ne dama can asalin riba cuta ce a cikinta. To cuta kan cuta kuma riban Najeriya, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Mutum ya karɓi kuɗin naira miliyan 1 bashi, za a cire abin da wai ladan aikin da za a yi masa processing, zai kawo abin da zai bayar a matsayin jingina, collateral. Idan an tashi kuɗin ma da za a bashi asali ba miliyan 1 ba ne ba, saboda za a cire wasu charges daga cikin kuɗin. So kuɗin da aka baka bashi ma asali da ya zo maka ba miliyan 1 ba ne. Idan an ya kama miliyan 1 nan kuma za a baka, za ka biya ruwan 100,000. To su banki suna lissafi da wannan 100,000. Kai a lissafin ka, shi sa da yawa ake samun rikici tsakanin masu karɓar bashi da bankuna. Kai lissafin da kake daban, banki lissafin da yake daban. Idan ya baka naira 900,000 da wani abu ya baka, an ce za ka ba da 10%, kaga za ka ce to ko da maka ce miliyan 1 ka baka, kana tunanin 10% nan shine nawa? 100,000. Lissafin ka kenan, ba haka lissafin banki yake ba. So banki suna lissafa wannan 10% din ba ai kuɗin su ne, saboda haka za su caji ruwa akan wannan ƙarin ma da suka yi maka ƙari, ruwan ruwa kenan. To kuma kai abin da ka je ka karɓa kana yi kuma ba albarka a ciki. To da Allah ya gaya maka cewa ba albarka, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasul. Waye zai iya? Babu wanda zai iya. Shi sa babu yanda za a yi kai komai yanda kake ganin abu zai kai ya kawo, ko abu gashi na ruwa ruwa za ka iya samu ka je kai. To abin da baka sani ba, dabaranka da wayanka ba zai fitar da kai ba. Allah ta'ala ya riga ya faɗi. Ko bayan da Allah zai faɗi magana ta zama wasa. Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah ya tsine wa riba, ya tsame duk wata albarka daga cikin ta'amul da ita. Ya kuma zaka zo kai akwai wata dabara da zaka ka kauce wannan? Babu wata dabara. Akwai wasu daga cikin masana tattalin arziki wanda sun karanci tattalin arziki din, amma ba su karanci dokokin Allah ba. So suna ganin cewa har suna sukan mutane da yawa, musamman mutanen da suke nan yankin, cewa rashin mu'amalansu da riba ko rashin mu'amalansu da bankuna ya sa Duk wasu mutane a wani waje sun zo sun kankame tattalin arziki. Hasali duk lokacin da aka zo ana ciniki, kuɗaɗe can wajen suke tafiya. Me yasa? Saboda su sun karɓi kuɗaɗen bankuna suna mu'amala, saboda haka duk sauran kamfanoni da sauran abubuwa wurin su yake tafiya. To abin da yake akwai shine ba haka ba ne tunanin da suke yi, domin ba yau aka fara, tinkan a haifi baban manaja ake kasuwanci. La tarihi ya zo mana cewa lokacin da aka buɗe banki na farko, aka kawo banki First Bank a nan, akwai attajirin da a mangala aka ringa zuba kuɗi, mangaloli ake na jaki ake zuba kuɗi ana kaiwa banki. Mana shi yayi kasuwanci, yayi kasuwanci tun ba a san banki ba, kuma ya tara arziki, gashi na arzikin ya taru, bai san banki ba, kuma ba za su irgu ba. Saboda haka dan menene za a ce ba za a yi kasuwanci ba sai da banki ko sai da bashin banki? Sannan kullum abin da muke yin kuskure shine sai a ce su wane, su wane, su wane, ga sunan sun yi kaza, sun yi kaza. Waɗanda suke faɗan wannan da yawa suna manta cewa mu musulmi ne. Da yawa waɗanda suke magana a kansu ba musulmi ba ne. Kai fa musulmi, in an ka zo tun da ka taso, kafin ba ka fara karanta ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kake karanta wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Alhamdulillah, kuma har yanzu mutanen mu suna kan wannan. Kana iya gane wani sabon kasuwanci ya zo in ka fara ganin tambayoyi ta ko ina. Har yanzu mutane wani abu ya zo sai sun tambaye me hukuncin Allah akan wannan. Wannan abu crypto ne, wannan mining ne, wannan me hukuncin Allah a ciki? So sai mutum ya kan in kaga kuma duk maikon wannan abin, duk ribar da take cikin wannan abin, sai ga cewa wannan abin Allah ya haramta shi. Ai musulmin kirki ba zai ba riba yake kallo, ya san wannan riba faɗuwa ce. Dan duk riban wani abu na duniya da zai saka ka nisanci Ubangiji ta'ala, mai amfanin sa? Bai da amfani. Saboda ka kaga in aka ce yau gashi a duniya abin da ake nema da abin da man alade ko naman alade ko mai shi yafi komai tsada, shi yafi kasuwa, shi ina ruwan musulmi da wannan? Ya ce ba kamfanin da yafi samun riba yake raba ma waɗanda suke da hannun jari riba, dividends, sama da kamfanin giya, ina ruwanka da shi? Ko kamfanin caca, mai ruwanka da shi? Ko nawa zai ba wa mutane? Ai kai ka san wannan abin da ake yi ake samun riban haramun ne. To da ka ba za ka yi. Su ko waɗancan fa, ina ruwansu da wannan? Ya ke halal, ya ke haram na su, ya ke haram, ya ke haram. Saboda ka bayan da za ka ce waɗancan abin da suke dole mu ma za mu. Su ba duk tunaninsu daga farko zuwa ƙarshe shine mai duniya. Duniya, su tara duniya, su sami duniya, su mallaki duniya. To kai tunaninka na farko da na ƙarshe duniya? Kai kana kallon duniya ne a matsayin wata hanya ta zuwa lahira. To ya za ka kai abin da ike zai ɓata maka lahira ta hanyar da za ka tafi lahira? Me ya ina shine ina amfanin badabara? Duk abin da ka tara, ran da ka tara shi kuma ka tafi ka bar shi, to me amfani? Kuma ka bi hanyar da ba daidai ba ka tara wannan abin. Wannan bawan Allah da muka yi masa sallah yanzu, Air Vice Marshal ne, Allah ya masa gafara. Jiya yanzu nan wallahi lafiyan salau, ci har sallar isha ba suna hira da abokinsa jiya. Amma yanzu ka gani yana kabarinsa. Wata garin lafiya ce da kai ya fi ka jin lafiya, in buri ne da kai ya fi ka buri, shi ya kai ma matsayi a duniya ya vice marshal. Duniyan gaba ɗaya shi kenan an gama, sai abin da mutum ya kuma dole tana nan zuwa a kanka, tana nan zuwa a kanku, tana nan zuwa a kaina. Wallahi duk lokacin da aka ajiye mutuwa nan za mu masa sallah, sai na hararo cewa wata ran za a zo ajiye ni, ni ma a masa sallah. Bayan da zai ko kana so ko baka so, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, ko ka sa a zuciyarka ko kar ka sa a zuciyarka, fa innahu mulaqikum. Kai in ka gudu, qul innal mauta alladhi tabiruna minhu, to ko kar ka je, amma shi fa inna ita mutuwan fa innahu mulaqikum, sai ta zo mu. Me maganinta? Guziri.
Yayi guzurin in ta zo ya zama yana cewa ya laita qaumi ya'lamuna, ina ma dai mutane yan uwa da suka yi min sallar nan da yan uwana na gida da iyalaina da sauran abokai sun san sun ji ko za a bannin gaya musu bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramina, irin gafarar da Ubangiji ya min ya sanya ni cikin masu girma. To kayi guzuri kenan, ka gyara hanyarka, ka yi tanadinka. Amma bayan da za a yi mutum ya zauna yi sharholiyansa, yi abin da ya ga dama, ya kawai duk tunaninsa duniya ne. Daga ina kake duniya, daga ina za ka duniya, me tunaninka duniya. To kuma ran da duniyan ta yanke kuma lahira, ai ba za in ta maka adalci ya ce ni ma ba ruwana da kai, saboda me kai da rayuwanka ba ruwanka da me, ba ruwanka da ita. A inda kake kake ruwanka da inda kake ne. To yanzu kuma da ka zo in nan fa, ita ma ta ce maka ba ruwanta da ita, ba ruwanta da kai. Ita dole mutum ya yi guziri. Wani mutum ya yi wani mafarki cewa gashi an zo an tsayar da shi, an ce ga hanya nan za ku yi tafiya, wata an nuno masa nisan tafiyar inda zai tafi din bai gano iyakarta ba, kuma ya ga yadda hanyar take. Ake to kama hanya, ya duba kuma a dama, ya duba hagu, ya ga to da me zai tafi a wannan hanya, da me zai daddagara, da me zai ci, ina ruwan da zai sha ya bi wannan hanya, bai gani ba. Hankalinsa ya tashi, tashin hankalin ya farkar da shi daga bacci. Hankalinsa ya tashi, sai tafi wajen malam. Malam, kaji kaji mafarkin da ne. Malam ya ce masa to ba dai wata tafiya mai nisa wacce ta kai mutuwa. To kuma kaga gashi ka duba gefe da dama ba guziri. Ni dai a yanda nake ganin doguwar tafiyar nan da aka nuna maka mutuwa ce, kuma an nuna maka cewa baka da guziri. An ce tashin hankalin da ya yi, zuciyarsa ta buga da wannan fassarar, daga lokacin da shi kenan tafiyar ta. Din da ba tafiyar da ta kai wannan ko ba tafiyar da ta kai bu. Yanzu in za ka tafi ko ina ne za ka tafi, me kake ta ƙoƙari yanzu? Ko an biya maka aikin hajji, kaga aikin ibada ne, kana jira me? Guziri. Da ya kasa aikin ba zai je yi ba ba guziri ko. Wannan a duniya kenan, ballantana lahira kuma. Bayan da za a mutum ya tafi lahira ba guziri kuma sannan abu ya yi masa daidai. Saboda haka bayan da za a yi mu a matsayinmu na musulmi a ce sai mun haɗa kanmu da wasu a tsarin yadda suke tafiyar da harkokin kasuwancinsu, bayan mu ɗin ma a musulunci ba tsarin da Allah bai mana ba, ba tsarin kasuwancin da Allah bai maka a tsarin shari'ar musulunci. In an ce maka an haramta maka wannan, to an halatta maka wannan. Idan a abubuwa guda 100 na harkar kasuwanci ko na harkar neman kuɗi, abu guda 100 da ake yi, za ka samu guda 95 an halatta su, waɗanda aka tsintsince guda 5 ne, kuma saboda maslahar waɗancan guda 95 ne, domin waɗannan guda 5 ɗin suna iya ruguza duk waɗancan guda 95 ɗin. Guda ɗayan ka ɗauko shi riba, ta'amul da riba, ba zai ruguza kasuwanci nawa, kamfanoni nawa, 'yan kasuwa nawa, masu kuɗi nawa riba ta karya. To ƙasashe nawa riba ta karya? Daga ciki akwai to abin da ya karya ƙasa, ƙasa ba ƙasa irin Najeriya da duk duniya ba inda arziki kowane nau'i Allah ya zuba a wannan ƙasar. Kowace ƙasa in ka kalli dace ta yi shuhura a arziki kaza, ta yi shuhura a arziki kaza, amma ba ta da kaza, tana da kaza amma ba ta da kaza. Japan duk yadda ta kai da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin da saninta da kuka yi a duniya, ruwan sha sai ta shigo da shi. Duk hakan da ta yi, ruwan da ta ke cikin ƙasarta ba zai shawo ba, sai an je wata ƙasa an shigo da ruwan da za a sha. Da yawa waɗanda suka je Saudi Arabia suna gani, za su ga katon hotel mai hawa 30, amma da daddare sai an zo da mota an zuba masa ruwan da za a yi amfani da shi. Yanzu wanda ya gina hotel hawa 30 ba zai iya yin bohol ba?
Amma kai ka kaɗai ba, in ka siyo diganka a hankali hankali, sati dai zai ga ruwa kana haƙa. Allah ya baka arziki, ruwan da zaka sha kai amfani da shi kuma. To duk ƙarfin wannan, duk wannan arzikin da Allah ya saka a wannan ƙasar, ga arzikin mutane babban arziki ne, yawan mutane babban arziki ne, ba kayan rumfuna ba, yawan mutane. Amma duk da wannan arzikin sai da riba ta karya Najeriya. Yadda riba ta karya, to in dai ta karya ƙasa mai kan mai ƙarfi na irin Najeriya, to waye za ta bari ko? Dan kai ɗaiɗaikunka ko biyu ko uku kun yi kamfani kuka shiga harkar riba, to ane muku bishara da cewa za ku kare. Ubangiji ta'ala ne ya faɗa, yamhaqullahu riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Wa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allah wa rasulih. Allah ya ce maka to shirya, in ba za ka yi ba, ba za ka bar abin da aka ce maka bari ba, to shirya yaƙi da Allah da manzansa. Waye zai tsira? Waye zai iya? Babu wanda zai iya. Saboda muna da tsarukanmu da za mu iya bi wanda za mu sami haɓaka tattalin arziki, ba dole sai mun bi tsarin kafirci ko tsarin da yake Allah ya haramta mana ba. Saboda haka idan mutum ya ji ya irin wannan, ya shiga irin wannan, ya sani, kaga ba za a ɗebo kuɗin bayan Allah kuma a bashi a ce je je kaka yi abin nan. Saboda kaga wannan ya zama an ɗebi kuɗin Ubangiji madaukakin sarki ma ana yaƙarsa da shi. Don ana kana taimakawa wanda ya fito na fito da Allah. Wani Allah ya ce fadhanu bi harbin min Allah wa rasuli, sai ya je yayi ta'amul da riban, ba ya fito na fito da Allah ba. Sai ka ɗebo kuɗi kuma ka bashi ka ci gashi ka ɗan sauƙaƙa wa kanka, ya ƙara samun ƙarfi kenan ko? To kai kana ɓangaren wa? Aw rajulin ishtaraha bi malihi, ko mutumin da isi zakat da kuɗinsa. Mana ko da mawadaci ne aka ba wani zakan ya siya, kaga zakka ce, amma yanzu ta dawo hannunsa ta wata hanya, ya halatta. Don in abu ba dama ba an haramta shi ba ne bi ainihi saboda shi karan kansa, inda sifa ne, in sifar ta kauce sai ya halatta. Abinda aka haramta shi ainin sa kamar giya, kamar nama alade, kamar mushe, kaga wannan an haramta su, ainin su su ne aka haramta. Saboda ka ba wani yanda za su zo su zama halal. Amma in kuɗi ne aka ce wannan kuɗi ne na kaza, in mutum ya je fashi ya koyi sata ya saci kuɗi, kaga shi a wajensa haramun kuɗin ta yadda hanya ya zo. Amma sai ka zo kai masa aiki, ka wanke masa mota, kai masa gyaran mota, kai masa gyaran fitila a gida, ya ɗebi wannan kuɗin ya baka, kai halal ne a wurin. Saboda kai hanyar da kuɗin ya zo maka ta hanyar halal. Saboda ka ba za a ce kai ka abin nan. To in mutum ya koda zakkarsa ce in ya siya, malamai suna ganin babu laifi in dai abin da yake ya riga ya fitar da shi ta hanyar da ta dace ko mai ta dace. Ibnu Abdul Barr ya ce a'a, in dai shi zai iya siyan zakka, wani abu na zakka da aka bayar, dawa ce, gero ne, shinkafa, ya siya, amma ba wacce shi ya fitar ba. Shi bai halatta ya karɓi zakka ba, ma ya halatta kayan zakka ya zo wurin su ta hanyar ya siya, an ba wani sai ya siya, to babu laifi. Amma wasu ce a'a, wannan kai in naka ne ba za ka yi ba, saboda hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ba da sadakar doki fi sabilillah, sai ya ga dokin za a siyar, kuma yana son dokin, dama ya ba da shi ne lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Akan wannan ya ɗau wannan doki, yana son dokin sai ya ba da shi fi sabilillah. Ya ce Allah ya ce ba za ku samu albirri ba, matso makololuwar lada, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Yace wannan dokin ina son sa, barin ba da shi fi sabilillah. Da ya ba da shi kuma sai ya zo ya ga za a siyar da dokin, sai ya koma ya je tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya rasulullah, ga doki na bayar, kuma dama san sai sa na bawa Allah, kuma za na ga za a siyar, na iya zuwa in siye shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ka siye shi, tunda ka riga ka fitar da shi sadaka fi sabilillah, kar ka siye shi. Aw rajulin lahu jarun miskinun, ko kuma wani mutum da yake da mabukaci makocinsa, wa tusuddiqa ala almiskin, sai aka ba wa shi wannan miskinin zakka Fa ahadal miskinu lil gani, sai shi wato miskinin sai ya ba da kyautar wannan abin ga mawadaci. Duk da cewa asali shi wanda aka ba miskinin sadaka ne, zakka ce, amma in ya zo zai ba wa mawadaci a matsayin kyauta, babu laifi, zai iya karɓa. Domin ita bambancin sadaka da kyauta kenan. Ita zakka ga waɗanda ake bawa mabukata, amma ita kyauta ana yin ta ne don samar da soyayya da ƙauna tsakanin mutane. Tahadu tahabu, ku yi kyaututtuka sai ku abin nan. Saboda haka a wajen ba da kyauta ba a la'akari da mai kuɗi mai abin nan ko wani abin, ko mutum ya fi ƙarfinsa, an ba shi kyauta ai ya gane cewa wanda ya ba da kyautan nan ya ba shi ne saboda ƙarfafa zumunci. Ko in wata 'yar gwaggwan abin da Abdulsamad Buwa ta ɗauki kwanan sukari guda ɗaya, ta tafi ta je gaishe shi, ta ce lafiya lau, ga azumi ya kama, ga kwanan sukari. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Kwanan sukari ɗaya ta ga musu duk wannan da kamfanin sukarinsa da kome da yake da shi, ya halatta ya karɓa ya godiya. Abinda kuma ya kamata kenan. In ta yi yawa sukarin ma na kamfaninsa ne ta ji ta siya ta kawo masa. Da wannan kyauta ce, babu laifi. Aw li'amilin alaiha, ko wanda yake aikin tattara zakkan. To wannan wanda yake aikin, ko da shi mawadaci ne, yana da wadata, ya halatta a ɗauki zakka a bashi.
Karatun wancan baya game da wanda yake kasuwancin sai da kasuwa. Idan aka yi kiyasin zakarsa ya ba da kuɗin da nake so nasa, ai kamar ya sai zakar.
A ai duk inda aka yi maganan kiyasi din, zaka gani magana ake ta ko wadda ta fita sa da zai bayar, ko ta ƙasa da ita, ko wani abu mai kama da haka. An yadda cewa a yi wa mutum kima, a yi amfani dalili a lokacin cewa ya biya kiman idan aka ga cewa ga abin da ya fi wa shi wanda za a karɓa wa zakka. Ka tuna ko cewa za a duba ce abu kaza ne zai fitar zakka, amma kaza ya fiye waɗanda za a karɓar wa amfani da abin nan, to sai a karɓi wannan. To wannan kuma su ma'aikatan zakka ne za su yanke wannan hukunci. هكذا رواه مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار مرسلا، ورواه معمر عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه. قال رحمه الله، إمام البغوي رحمه الله يتي: وليس في الحديث ذكر ابن السبيل. A cikin hadisin ba a ambaci ibnu sabili ba, a waɗanda aka cire cewa koda suna da wadata to za su iya karɓan zakka. وقد روي عن عطية عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تحل الصدقة لغني إلا في سبيل الله أو ابن السبيل. So a wannan riwayan sai zo ibn sabil. To wata riwayan bai zo ba. To ina hikima? A ce hikima, malamai suka ce hikima shine wani lokaci kenan zai zo da ba ma ba zancen ibn sabil. Dan yanzu kai da ba ibn sabili ban za ka yi tafiya, nawa kake riƙewa a hannunka? A ba ka duke komai, kati ne kawai. Katinka za ka riƙe gaji tafi. Saboda haka duk inda kake, kana Kaduna ne, kana ina ne, ko ba ka da kati kana iya zuwa wani ka ce da Allah ga lambar wani, turo masa kaza, sai ka karɓa. Saboda haka ibn sabil yanzu ko an same su daidai ku ne, ba kaman da ba mutum yayi tafiya ya yanke labarinsa, bai san ba yanda zai yana tafiya an ya ajiye guzurinsa ya tashi bai gan shi ba, ya shiga tarangahuma. Saboda yana bukatan a taimaka masa, sai ya shiga cikin ibn sabil. Amma yanzu a yanayin da ake zama ibn sabil ana iya samun sa ba a kore gaba ɗaya ba, tunda a cikin ajujuwan aya da ta faɗa ta faɗe shi. Amma dai yana nuna cewa ana iya samun wani lokaci da za su yi karanci kamar yanzu. Shi sa a ce mutane su zo masallaci su tashi ana sallama, kafin mutane ana so kai zikiri, zikirin bayan sallama sun ɗauke hankalin mutane, suna faɗan bukatunsu. Su kuma ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, bai yiwa kana zikiri kuma wani yana ta bayani shine kaza, wallahi kaza kaza, ya zo wajen dan uwansa ne ko ya kuɗin motarsa ya kuma ya samu dan uwan nasa yayi tafiya.
Kuma masallacin ba kusa da tasha yake ba. Daga inda kake ko zai shiga mota kaza, irin waɗannan kaga da yawa abubuwa ne da suke illan da suke haifarwa shine suna bijirar da zukatan mutane daga bijirewa ma ba da sadaka. Saboda wani ya je ka gan shi anan, baka yi aure ba, kuma ka yi tafiya ta gaba ko wani, sai ka je kuma ka gan shi. Ba daidai ba ne ba wannan. وقد روي عن عطية عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحل الصدقة لغني إلا في سبيل الله أو ابن السبيل أو جار فقير فتصدق عليه. Wani makoci da aka bashi sadaka, fa yuhdiya laka aw yad'uka, ko sai zai yazo ya baka kyauta, to ba laifi ka karba, ko kuma ya kira ka, ka zo ka ci wannan abin da aka bashi, wanda kai gani ne, la tahillu laka, amma shi ya halatta gare shi, shi kuma ya ɗauka ya baka, saboda haka sai kai mata halatta gare ka. قال رحمه الله تعالى: جعل الله عز وجل الصدقات لثمانية أصناف عن عطية، لثمانية أصناف في كتابه عز وجل. فقال جل ذكره: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. وروي عن زياد بن الحارث الصدائي قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فبايعته فأتاه رجل. ناجني والنبي صلى الله عليه وسلم شفا مبايعة، sai ga wani mutum ya zo, faƙala, ya ce masa: "Atini min as-sadaqa ya Rasulullah, ba ni daga cikin zakkan." Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna Allah lam yarda bi hukmi nabiyyin wala ghairihi fi sadaqat." Ce Ubangiji ta'ala bai bar wa wani annabi ko wani ba raba zakka, cewa ya duba ya ga waye ya kamata ya bawa, waye ya kamata ya hana. Ubangiji ta'ala bai bar wannan a hannun yanke hukuncin wannan a hannun wani annabi ko waninsa ba, hatta hakama fiha huwa, ba ce sai shi da kansa ya raba, yayi wannan aiki, ya yanke hukunci. Fajazzaha thamaniyata ajza, ya yanyanka ta gida takwas. Fa in kunta min tilkal ajza, in dai kana cikin ɗaya daga cikin ajujuwan nan guda takwas, a ataituka haqqaka, zan baka haƙƙin da Allah ya baka. Amma al-faqir faman la mala lahu wala hirfata taqa'u minhu mawqi'an. Shine ce faqir da aka fada da wannan yanzu zai zo ya fassara ayat innamas sadaqat. To zai fara da Allah ce lil fuqara. To amma al-faqir faman la mala lahu wala hirfata taqa'u minhu mawqi'an, shine abinda aka karanta ce cewa faqiri shine wanda bai da dukiya kuma bai da sana'a ko aikin da ya dogara da shi ya dinga kawo masa abin da zai rayu akai. Wal miskinu man lahu malun aw hirfatun taqa'u minhu mawqi'an, shi kuma miskini shine wanda yana da dukiyar daidai gwargwado, yana da sana'an da yake yi yau da gobe, wala tughni ala ma sabaqa dhikru, amma ba za ta wadatar da shi bukatun sa yau da kullum ba, kamar yadda aka yi bayani a baya. Fa yajuzu an yuta ilayhima ma bainahuma wa bain kifayati sana, waɗanda ya halatta a basu inda zakkar da yawa, a basu abin da zai ishe su shekara guda kafin wani lokacin zakkan yi. Malamai suka ce wannan ana magana ne yadda ake tattara zakka, kamar musamman zakkan abinci, irin yadda Allah ya ji kansa Sarkin Dutse shine ya fara yin wannan, sauran masarautu suka ɗauka. In lokacin kaka irin wannan yayi, sai a je ko ina su tara zakkarsu na kayan amfani a garin, ba za a ɗiba a kai Dutse bane ba, za a tara ta a garin ne. Wancan ma gunduma su tara tasu, wancan gunduma su tara tasu. In aka gama tarawa, wani lokacin da kansa zai tafi a je gurin nan a ga buhu nawa ne na dawa, buhu nawa na masara, buhu nawa na gero, buhu to kuma da dagaci da masu unguwanni sun tattara waɗanda aka san cewa mabukata ne, sai a fito da su wannan filin, ga abincin nan, ga mabukatan, sai a diba, sai a rarraba musu, sai kuma gobe ya tafi wani gari. To wai irin wannan, su irin wannan zakkar ai ba ta sake dawo musu ba sai yaushe? Sai shekara.
To shine in tana da yawan da za a ba mutum abin da zai ci shekara, sai a bashi. Wasinfu thalith, an ci faqir da miskin biyu kenan ko? Wasinfu thalith, na uku kuma, humul amiluna ala sadaqa, sune ma'aikatan zakka. Falahu mithlu ajri mithli amali, za a ba su gwargwadon ladan aikin da suka yi. Wanda ya shiga surkuki, ya ɗebo, ya tattaro da yawa, ya yi wahala da yawa, ba za a hada shi daidai da wanda shi kawai magana zai ko kusa-kusa zai je a tattaro ba. Gwargwadon aikin mutum akan zakkar, gwargwadon abin da za a biya shi. Faqiran kana aw ganiyan, kuma wannan din ko mabukaci ne, za a bashi zakka, zai iya ci biyu. In faƙir ne, za a iya bashi innama sadaqatu lil fuqara, ce ina ciki. Sannan ko wal amiluna alaiha, ina yi aiki, sai a bashi hannu biyu. Aw ganiyan, ko da mawadaci ne baya cikin fuqara, amma yayi aiki, sai a bashi daga cikin zakkan kuɗin aikinsa. Ruya an Busr bin Sa'id an Abdullah bin Sa'di qala ista'malani Umar ala sadaqa. Shi Umar bin Khattab ya bani aikin tattara zakka. Falamma faraqtu amara li bi'umala, da na gama aikin sai ba da umarni cewa a bani abu kaza kaso ladan aiki. Fa qultu, sai nace masa, inna ma amiltu lillah, shi saboda Allah ne. Qala khudh ma utita, ya ce karɓi abin da aka baka. Fa inni qad amiltu ala adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ni ma na yi aikin tattara zakka lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ammalani, sai bani lada. Qawluhu ammalani ma'anahu atani al'umala, ce sai annabi sallallahu ya bani ladan tattarawa. Wa hadha al-haqqu lil 'amil alladhi yatawalla akhdha as-sadaqa, wannan aiki, wannan ladan ana ba wanda yake aikin tattara zakka ne, la lil imami wal wali, ba na jagora ba ne ko shugaba. La'annahuma la yaliyani akhdaha, ba su suke zuwa su karbo zakka ba. So da ko da su ne shugabanni, a su suka yi sa'in zakka, su suka yi ofishin zakka, su suka nada wakilan zakka, su ba za su irga kansu a cikin amiluna alaiha ba. Domin ma abin da malamai suka fassara amiluna alaiha shine waɗanda suke aikin tattara ta da raba ta. Sai suka ce to ai su ma shugabanni amiluna alaiha ne, domin ai su za su ce wane kawo, wane kawo, wane kawo. Sai aka ce to ai abin nan Allah ma ta'ala ya ce musu khudh min amwalihim, ko yace to ai kaga wanda ya sa su, wa ya sa su? Allah ne ya ce musu khudh, daga su ba su cikin wannan dama, ko da amiluna alaiha ko ba, aikin su waye? Aikin su ne. Saboda haka suka ce ba za su shiga cikin amiluna alaiha ba. Shariba Umar bin Al-Khattab labanan, wata rana an kawo wani nono kindurmo. Sai Umar bin Khattab sai ya daga sai sha. A ce kai wannan nono da gardi yake da aka ce ai shanun da aka tara na zakka ne aka tatso. Fa adkhala isba'ahu fastaqa'ahu. Sai saka hannunsa a bakinsa ya amayar da shi. To kaga su ana iya ba da wannan fatawar yanzu ko? Sai da ina sha, sai da na kusa gama sha ma sai aka ce min na nonon zakka ne. To nan gaba kanka sake. To za a baka fatawa ce ka amayar da shi? Ya ce ai rufi'a an ummati alkhata wan nisyan wa sukriya ne. Ai baka sani ba kai. Kan sai ka sha, ya ce to ai wannan nan gaba. Amma su suna da abin da ake ce masa alwara, tsantseni. Tsantseni. Kai abin da in kai ma wani lokacin kana gani kamar biyayya ne kai, su suka yi suna tuhumar kansu, me yasa suka yi haka? Me yasa suka yi haka? Na'am.
To yanzu ni wani lokaci ya zo kira ni mai bayanin zakka, mai bayanin dukiya kaza ne kaza kaza, kuma
Ha?
Ya ce wayan wani ya zo ya same shi, bai san ya zai ga kuɗin, yana so ya fitar da zakka amma bai san ya zai ba. Sai ya masa bayani, ya ɗauko Sharhu Sunna ma na Imam al-Baghawi yana ta duba, ya ne masa, ya yi nazari, ya zo ya masa bayani. An ta yi wa ɗan kwana 2, kwana 3 ka ne masa bayani ko? Ya ce to shi bai zai shiga cikin amiluna alaiha ba. Da ya gaji abin da aka ce amiluna alaiha, an ce waɗanda za su tattara ta su abin nan, baka cikin amiluna alaiha. In kana cikin waɗanda aka faɗa, kaga ai akwai fuqara wal masaki wa gagaribi na can. To in kana cikin wannan ajin sai ka karɓa da wannan sunan. Ba ga gashi an ce ma wani yana iya karɓa ma da sifa biyu ba. To in kana da wata sifar in ba ta amiluna alaiha ba, karɓa da ita, ka duba inda wata sauran sifan ka ce akan ga wani aji nan, in an matsa maka za ka yi shiga. To in ka shiga wannan sai ka karɓa a cikin wannan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.